الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ karatunmu na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'il Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi. Yau insha Allah za mu yi darasi na 8, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi aishi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani dangane da abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yanayin samun abincinsa. Na ce al'aish shine abin da kake rayuwa da shi na abinci, yanayin rayuwarka ta abinci. At-ta'amu shi kuma abincin, an ce alhayatu kuma rayuwa gaba ɗaya. Wani lokacin akan fassara al'aishu da rayuwa saboda bai zai yi mutum ya rayu ba face yana da abincin da yake ci. Mala ya ce wa fi hadithani, a ciki akwai hadisai guda biyu. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنا عند أبي هريرة وعليه ثوبان ممشقان من كتان، فتمخط في أحدهما فقال بخ بخ، يتمخط أبو هريرة في الكتان. لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهجرة عائشة رضي الله عنها مغشيا علي، فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي، يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع. وانا حديث ingantaccen hadisi ne kuma Bukhari ma ya rawaito shi, hadisin Muhammad bin Sirin ya ce kunna inda Abi Hurairah, mun kasance a wajen Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Wa alaihi thawbani mumashshaqani, a tare da shi akwai wasu tufafi guda biyu abun rinawa, min kattanin, nazarin rama shine kattani. Wato yana tare da tufafi guda biyu wanda aka rina su da almishk. Almishku shine atinul ahmar, wato jan tabo, ma'ana an masa rini jaja jaja. Kuma tufafin min kattani, na kattani ne, wato ba auduga ba, amma kuma yayi kama da auduga, ba roba ba, ba auduga ba, kwatin kenan. Fatamakhada fi ahdihima, sai yayi majina a cikin ɗayansu, wato ya face majina da ɗaya, kamar ka face majina sai ka goge da wani ɓangare na riganka. Faƙala sai ya ce bakhin bakhin, wato kamar ka ce cap cap. Kalma ce da ake faɗanta in abu ya burge ka, kamar yadda manzon sama ya gaya wa Abu Talha lokacin da ya ba da doke abin nan gonarsa Bairaha, ya ce ya ba da ita fi sabilillahi, kuma bai da dukiyar da tafi wannan lambu ce, wanda har manzon sama da kansa yana zuwa ya sha ruwa ya ci 'ya'yan itaciyan wannan gonan. Sai ce ya ba da ita fi sabilillahi, manzon sama ya ce bakhin bakhin. Kaga nan mamaki ne, kamar ka ce cap cap. To akan faɗe ta don girmama abu ko mamakin abu. To amma wani lokacin kuma ana faɗa saboda inkari. Ce bakin bakin yana nufin kai kai, wato bai kamata a yi abun ba. To anan inkari ne. Abu Huraira yana face majina da tufafi wanda yake na kattani, wato wannan yadin ya fi ƙarfin a face majina da shi, shi yasa ya ce bakin bakin. Sai ce tamakhadu Abu Huraira ta fil kattan, yanzu Abu Huraira ne yake share majina da wani kyalle na kattani, har matsayinsa ya kai haka, har wadatansa ta kai haka, da ina zai samu irin wannan rigan ya sa, shine ma'anar magana. Laqad ra'aytuni, In ji Abu Hurairah ya ce na ganni wa inni la akhiru, ina kan faɗi fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa hujurati Aisha radiyallahu anha, da ɗakin Aisha Allah ya daɗe ita, magashiyan alayya, ina mai abun rufewa a kaina, mana ina mai suma. Domin galibi mutum ya suma za a zo a rufu a kansa ne, za a kawo masa ɗauki. Ya ce to nakan faɗi tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi da ɗakin Aisha na suma, fayaji'ul ja'i, mai zuwa sai ya zo, fa yaba rijlahu ala unuqi, ya ɗora ƙafansa akan wuyana, ya ɗora ƙafansa akan wuyana, yura annabi jununan, ina zaton ina da hauka ne, ko yara annabi jununan, yana ganin cewa ni na haukace ko aljani ne suka buge ni. Wannan kamar yadda al'adansu idan mutum aljani suka buge shi, sai a zo ne zai ɗora ƙafansa akan wuyansa har sai ya farfaɗo. Yace to nakan faɗi tsakanin mimbarin manzo Allah sallallahu da ɗakin Aisha har wani ya zo ya same ni ya ɗora ƙafarsa akan wuyana, yana tamanin cewa aljani ne suka buge ni, wa ma bi junun, amma ba ni da wani aljani a tare da ni, wa ma huwa illa al-ju', ba komai ba ne face yunwa ne. Wato talauci na kai ga nakan faɗi saboda yunwa har na suma, a ɗauka cewa farfaɗiya ne, aljani ne buge ni, kuma alhalin ba haka ba ne. Yanzu ni ne har nake da tufafi guda biyu, har ma ina share majina da ɗaya, kaga akwai wadata kenan. To da mutum ina zai samu tufafi guda biyu? Sai na Umar an taɓa wani tafiya yayi mafarki, da ya mafarki ya wankan janaba, sai ya wanke wannan tufafin nasa. Zai wanke sai wani ya ce masa ga wani tufafin ka canja mana, maimakon ka wanke wannan ka mai da shi. Sai na Umar sai ya ƙi, ya ce to in ne haka kowa ne yake da tufafi guda biyu, wani sai ya ɗauka sunna ne yin haka ne. Ya ce kuma ba kowa ne yake da tufafi guda biyu ba. Sai ya wanke wannan sai ya mayar. Yanzu Abu Hurairah har yana da tufafi guda biyu. To kai tufafin ka nawa ne yanzu? Baka san ma iyakacin su. Wallahi a cikin mako wanda a yanzu ko yanka shi za ka yi bai isa ya faɗi rigunansa nawa ba ne. Suna da yawa a masallacin nan. Ka faɗi riganka ƙwaya nawa ne, kayanka guda nawa, sai nawa kake da shi. Wallahi za a yanka da yawa a cikin masallacin nan. Ba za su iya faɗa ba. Kaga sai mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah cewa lalle muna cikin wadata. To da wa yake da tufafi guda biyu? Abun mamaki ne. Yanzu mamaki yake har ya mallaki tufafi guda biyu. So duk kukan da ake yin an kwatanta da dafa ana cikin ni'ima. Baka isa ka ce ba za ka gode wa Allah ba, dole ka gode wa Allah subhanahu wataala bisa ni'iman da ya maka. To haka sabai suka rayu. To bayan babu rigan ko babu abinci, har mutum ya faɗi ya suma, har mutum ya faɗi ya suma saboda yunwa. To yanzu wannan hadisin me ya kawo shi a babin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi ta abinci? Tunda kaga har aka gama hadisin ne magana Abu Huraira ake yi, ba a yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi. To me yasa Imam Tirmidhi ya kawo shi a nan? Dan ya nuna maka shi kansa manzon Allah sama a lokacin yana cikin babu ne, shi ma ba abinci ne. Domin karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyauta irin nasa, ba yanda za a iya ga wani sahabinsa yana faɗuwa da yunwa bai bashi abinci ba. To shi ma bai da shi ne, shine ma'anansa. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ma bai da abincin a lokacin, shi yasa Abu Hurairah yake faɗuwa a tsakanin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi da mimbarinsa. Kaga ba jeje je faɗi ballantana manzon sama bai san da zaman sa. To shi ma bai da shi ne, shi ma haƙuri yake yi. Amma yanzu kai kullum zaka ci abinci sau uku, sau uku. To a zamanin sahabbai mawadatan ma sau biyu suke ci. Al'adar Laraba daga gada sai asha. Gada abincin da zaka ci shi da rana, asha kuma wanda zaka ci bayan isha da daddare, shikenan. Babu wani abun karyawa. Daga baya ne aka kirkiri abun karyawa sai aka sa masa suna fudur. Asalin fudur buɗe baki ne, zaka ce mutum ya iftari. To haka kuma suke rayuwa, sai suka fi mu lafiya kuma, saboda ba a cin abinci sosai. Saboda ka ci ka sake ci, ka ci ka sake ci, yana jawo cuta. Salasun hunna muhlikatul anami, Wada'iyatu sahihi ila istiqami dawamu mudamatin wa dawamu wata'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami. Kamar yadda yawan shan giya yake cutar da mutum, to haka yawan cin abinci ma yake cutar da shi. Ko manzo sama ya ce ma mala abnu adama wi'a'an sharran min badani. Dan adam bai cika wani burga ne wata jaka mafi sharri kamar cikin sa. To yanzu inda mutum zai resa a ce bare iya ci sau uku ba, sai ya shiga cikin tashin hankali. Ce wallahi sau biyu kawai nake samu na ci abinci. Sai ya shigar da kansa damuwa. Domin wannan kuma sa rai ne, ka sa a ranka zaka ci sau uku ne, idan ya zama iya sau biyu ne kawai sai ka damu. Amma tun farko in ka tsara sau biyun zaka cin, kaga ba za ka shiga damuwan cewa sau biyu kawai ka ci ba. To kaga wadatan abincin ma akwai shi, sai dai kawai a ce yayi tsada, ko kuma a ce wasu daga cikinmu suna da matsala na abinci din, amma ba duka ba. Wannan kuma duniya ta tashi dole a kowane gari da ka gani ko a kowace ƙasa ana iya samun irin waɗannan matsaloli jifa-jifa. Hadisi na gaba, haddathana Qutayba قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك سألت رجلا من آل البادية ما الضفف فقال أن يتناول مع الناس. وانا حديث مالك بن دينار حديث مرسل، domin yana ba da labarin rayuwar manzo Allah sallallahu kuma bai yi zamani da shi ba, shi tabi'i ne. Amma dai sun ce hadisin sahihi ne, domin akwai wasu hadisan da suke zuwa da wannan ma'anar. Amma in ba haka ba, in iya wannan hadisin ne sai a ce bai inganta ba, saboda Malik bin Dinar tabi'i ne ba sahabi ba ne. Amma akwai hadisai da suke nuna haka, wanda Aisha radiyallahu anha take ba da irin wannan labari, wanda ma'anansa yana da kyau. Yace ma shabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khubzin qattu, manzo Allah sama bai taba koshi daga gurasa ba ko sau ɗaya, ya take cikinsa sai dai ya ci daidai kawai. Wala lahami, ko ya ci nama ya koshi, illa ala bafafin, sai dai a bisa ciyayya, yana ci da bakinsa. Da lokacin kuma saboda ɗebewa bakin kewa, to shikenan yana iya ci ya koshi. Idan kana cin abinci da bakinka kuna hira kuna hira, to zaka ci da yawa ba tare da ka sani ba, saboda ɗebe kewa. To a lokacin yakan ci har kashi 2 cikin 3 ma na cikinsa. Amma galibin abincin manzo Allah sallama kashi 1 cikin 3 ne cikinsa, kamar yadda ya shiryar da al'ummarsa akan haka. Wa abin nan, fa in kana la mahalata fa thuluthun yakfi Ibnu adama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Dan lomomi ya ishi dan adam, ya zama dole ya kasa cikinsa uku, kashi ɗaya abinci, ɗaya abun sha, ɗaya numfashi. Wannan ita ce al'adan da manzon sama yake wajen cin abincinsa, ko da ma akwai ɗin. To amma idan yayi baki, saboda ɗebewa baƙin kewa, ana ci ana ɗan hira, to yakan ci ya ƙoshi, ya ci kashi 2 cikin 3 na wato ainihin cikinsa. To manzon sama baya take cikinsa, kuma wannan shi yafi zama lafiya. Illa ala dafafin, sai dai a bisa ciyayya. To ciyayyan wasu suka ce da baki, ai illa idza nazala bihi dhuyuf, sai idan baki sun zo masa. Qala malikun, Imam Malik ya ce sa'altu rajulan, na tambayi wani mutum min ahli albadiyati, daga cikin mutanen ƙauye, maddafafu, menene dafaf? Fa qala an yatanawala ma'an nas, shine ya ci abinci tare da mutane, shine dafaf, shine ciyayya kenan. To me yasa ya tambayi mutanen ƙauye, bare tambayi 'yan birni ba? Saboda mutanen ƙauye su ne a'rafu bil lughat, sun fi sanin lugha. Don kana son ko Hausa ne kake son mai kyau, to bahaushen ƙauye za ka tambaya. Na birni ya cuɗanya da turanci da wasu yaren daban. Fulatanci mai kyau ka tafi ƙauye, larabci mai kyau ka tafi ƙauye. Saboda su ba su cuɗanya yarensu da wani yaren ba. Shi yasa Imam Malik ya ce na tambayi wani mutumin ƙauye me ma'anan bafaf, sai ce an ya tanawala ma'an nas, shine ya ci abincin tare da mutane, ciyayya kenan, shine ciyayya. To cin abinci da mutane yana da muhimmanci. Farko abun nan akwai ɗebe kewa a cikinsa, sannan kuma akwai wato isuwa da ɗan kaɗan. Isuwa da ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ma zai iya isan ka.
Shi yasa wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koka manzo Allah sama cewa baya koshi. Sai ba suna ci ba sa koshi. Sai manzo Allah sai ya ce masa kulu mujtami'ina wala ta'kulu mutafarriqina. Ku ci a haɗe, kar ku ci daban-daban. Ku dinga haɗa abincin, zai fi albarka in kuna ciyayya. Kamar yadda ya zo a hadisi, da amul wahidi yakfi ithnaini wa da amu ithnaini yakfi thalatha. Abincin mutum ɗaya yana isan mutum biyu, abincin mutum biyu zai ishi uku. A wata riwaya ma abincin mutum biyu yana isan mutum huɗu. Yana isan mutum huɗu. Sai a ji ya abin nan ya wadatar. To don an ce yana isa ba ana nufin yana ƙosarwa ba. Eh, za ka iya cin abinci ka ji ya yi maka, ba wai ka take cikin ka ka ƙoshi wani, amma dai ya isa haka. Eh, amma ƙoshi sosai kuma abincin mutum ɗaya shi zai ƙosar da mutum ɗaya. Mutum biyu, mutum biyu kawai. Shi yasa idan mutum ƙoshin ne damuwansa, idan abincinsa nasa shi kaɗai ne, da zaran wani ya zo hankalinsa sai tashi. Don idan wani ya kawo masa ya kawo masa rani ake cewa. Idan wani ya zo za su ci tare, duk hankalinsa a tashe, ya kawo masa rani, saboda shi in an gama zai ji bai take cikinsa ya ƙoshi ba. Amma yana so ya ɗan ci daidai ne yadda zai riƙe masa cikinsa, to ko wani ya ƙaru ba matsala ba ne. Abincin da zai ƙosar da mutum ɗaya zai iya isan mutum biyu, ba wai zai ƙosar da mutum biyu ba. Kada wani ya ce to ainihin ya abinci na ne plate ina wani ya ƙaru to ba na ƙoshi. To ba ƙoshi aka ce ba, yakfi salasa ko yakfi ithnain, yana iya iswa. Ƙutan kenan. To amma kaga wasu ƙasashe yanzu irin abincin mutanen Saudiya, wallahi na mutum ɗaya ma zai ƙosar da mutum biyu 'yan Najeriya. Mutum ɗaya, wato plate ɗaya, waje ba ɗaya da mutum biyu sun ci 'yan Najeriya za su iya ƙoshi. Amma su kuma mutum ɗaya zai iya tashi da me? Zai iya tashi da waje ba ɗaya. Shi kaɗai shinkafa da kazansa zai iya tashi da ita. Amma kai in gaje yana ganin sai dai ku biyu ku abun nan ku ci ku ƙoshi. Sai dai 'yan Najeriya ma akwai masu ci da yawa, amma wayannan ba a la'akari da su. Ba irin masu ɗiba sai mutum ya je yana nishi. Saboda kaga yanzu in ka je hotel ka ce a baka plate ɗaya a nan, yadda daidai ake kwasa abinci a restaurant. To in ka je na Saudiya aka baka, to na Saudiya ya ninka wannan. Kuma in ka ce a baka rabi ba za a baka ba. Haka ne tsarin sai da abinci. Amma ya ninka wanda za ka je a Najeriya a restaurant ka ce a baka abinci. To kaga irin wannan sai ya ishi mutum biyu. Zai ishi mutum biyu. To saboda haka cin abinci tare da jama'a yana sa mutum ya ci da yawa, kuma yakan sa abincin ya zama yana da albarka ko da kaɗan ɗin ne kuma ya ishe ku, ko da ba ku take cikin ku ba. To wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, wato baya ci ya koshi sai in tare da baki. Babi na gaba, babu ma ja'a fi khuffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo wajen bayanin khuffin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisani, a cikin sa akwai hadisai guda biyu. Khuffi safa ce ta abin nan ta fata. Wani abu ne kamar safa da fata ake yin sa, yadda kaga safan nan haka ake, amma na fata ne. Shi ake cewa khuffi. Yanzu ba a cika yayinsa ba, amma in ka je dai a Saudiya za ka ga a harami wasu suna sawa. So safa ne amma na fata, da fata ake yin sa. To zamanin sahabbai ana sashi, a sashi kuma a sa takalmi, ko a sashi shi kadai a yi tafiya da shi. To kaga safa kuma shi kuma da tsumma ake yin sa ko da yadi, jawrab kenan. Hadisi na farko, haddathana Hannad ibn Sari قال حدثنا وكيع عن دلحم بن صالح عن حجير بن عبد الله عن ابن بريدة عن أبيه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساذجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما. وانا حديث حسن، أبو داود ya rawaito shi, Tirmidhi ma rawaito shi a sunan, da kuma Ibn Majah da Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Daga Ibn Buraida, daga babansa, daga Buraida kenan. Annan nabiya ya ce annan najashiya, Najashi sarkin Habasha, sarkin Ethiopia kenan. A hadalin nabi sallallahu alaihi wasallam khuffaini, ya ba manzala sa sama khuffi guda biyu, aswadaini baƙaƙe, sazajaini kirin, wato wanda ba wani launi a cikin baƙin, baƙi kirin ne kawai, shine ma'anar sajis, ko kuma wanda ba su da gashi, ba gashi a jikinsu. Falabisahuma, sai ya ɗaura su, ma'ana ya sanya su, ya sanya kuffin guda biyu.
Summa tawadda'a, sannan alwala, wa masa alaihi ma, ya shafa akan su. Najashi ya ba manzo su ma khuffi guda biyu baƙaƙe ƙirin, a sai halatta ka sa baƙar safa, kamar da ya halatta a sa baƙin khuffi ko baƙar riga, wanda ba su da wani launi in ba ainihin wato baƙi ba, shine ma'anan saja zaini, ko wanda ba gashi a jikinsu. Sai aka ce fala bisa ma, sai ya ɗaura su. Me yasa ya ɗaura ya sanya su? Saboda ya nuna ya karɓi kyauta. Inda da Najashi ya aiko masa ya ajiye a gefe, ba za a tabbatar ya karɓi kyautan 100% ba, amma yana sa su shikenan ya karɓa. To karɓan da ya ɗin yana nuna ya halatta ka karɓi kyauta daga wajen kafuri wanda ba musulmi ba. Ba lallai sai musulmi ne zaka karɓi kyautansa ba. Ko wanda ba musulmi ba ya baka yadi sai ka ɗinka, ya baka takalmi sai ka saka, ya baka gida ka shiga, ya baka mota ka shiga, ya baka miliyan 100 ka karɓa. Kar ka ce ba za ka karɓa ba saboda ba musulmi ba ne. Saboda haka ya halatta maza su ma ya karɓa. In ya biya maka Makka ka karɓa ka je. Eh, kafur ya biya maka Makka, kaga dai ibada za ka je ka yi, sai ka karɓa. Sai dai idan zai zo ya maka gori ne, kana tsoron zai zo ya maka gori ya ce addinin kuma ka kasa yin wani rukuni sanda na biya maka, to wannan kar ka karɓa. Amma in ba haka ba, ba wani matsala. Dan ya baka. Ai yana sha'awar ma musuluncin kenan, idan zai biya wani Makka kan wani kafirin koya zai biya wani Makka ne, ba zai biya ba. To wannan yana nuna ya halatta a karɓi kyautan kafurai, tunda maza sun karɓi kyautan Najashi, don a lokacin bai musulunta ba. A lokacin bai musulunta ba. Amma daga baya musulunta, kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah, ya ba da labarin mutuwansa, kuma ya masa salatul ghaib baya nan. Ko dai don saboda ba a masa sallah a can ba, ko kuma saboda matsayinsa. Sannan haka Muqawqas sarkin Misra ya ba manzo sama kyautan baiwa, ita ce Mariyatul Qibtiyya. An aika masa ya musulunta, sai ya ƙi musulunta, ya turo masa bayi guda biyu kyauta, kuyangi guda biyu. Daga ciki akwai Mariyatul Qibtiyya wanda ya sadaka da ita, ta haifa masa Ibrahim Mu'azzam, ta haifa masa ɗa. To duka wannan yana nuna ya halatta a karɓi wato ainihin kyautan wanda ba musulmi ba, sai dai in akwai wata illa da ka hango, ko kuma ya zama abun haramun ne, ya baka kyautan giya kaga ba za ka karɓa ba, ko kyautan mushi wannan ba za ka karɓa ba, ko wani abu wanda shari'a ta haramta. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما. وقال إسرائيل عن جابر عن عامر وجبة فلبسهما حتى تخرق لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أذكي هما أم لا. Wannan hadisin Al-Mughira bin Shu'ba sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisin Ash-Sha'bi ya ce Mughira bin Shu'ba ya ce ya ahada Dihiyatul Kalbi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta linnabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khuffaini, kyautan khuffi guda biyu, falabisahuma, kuma ya daura su, wato ya sanya su. Dihiyatul Kalbi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malaika Jibril ya taba zuwa a siffansa, a siffan Dihiyatul Kalbi. Wasu malaman sun ce shine farko wanda ya kirkiro na hau, wasu kuma sun ce Ali bin Abi Talib ne. Akwai saɓani a tsakanin malamai. Ma firin da Dihiyatul Kalbi da umurnin Sayyidina Ali. Da Laraba wasu ka shigo ba Laraba suna ɓata larabci, sai na Ali sai umarci Dihiyatul Kalbi ya kirkiro ka'idodin larabci. Sai masa misali ya ce unhu hazan nahawa, ka nufi wannan manufan, daga nan aka sa abin nan ɗin fannin nahawu. To ya bashi kuffi guda biyu, fada bisa huma, kuma sanya su. Ya sanya su ne nuna ya karɓe su. Idan mutum ya baka riga yana son ya ganta a jikinka, hula ya ganta a kanka, takalmi ya gansu a kafanka. To maza su in sabansa sun kawo masa kyauta kuma sai ya sa. Wa qala Isra'ilu an Jabirin, Isra'ilu ya rawaito daga Jabir an Amir daga Amir wa jubbatan, kuma ya bashi jubba, riga ce, wani kalan tufafi ne, fala bisa ma ya daura su, Da khuffin da kuma rigan gaba ɗaya sa su, hatta takharraqa, har sai su sanda suka yagi, wato yayi ta sa khuffin nan har sanda suka yagi, wato ya sa su har suka tsufa kenan ko. La yadari nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama bai san azakiyun, fatan da aka yi kuffin da shi an yanka dabbar, shine azakiyun, abun yankawa ne kuma su din amla ko ba haka ba, an yanka ko ba a yanka ba. Da aka ce wa jubbatan falabisahuma hatta takharraqa lahu, labisahuma ɗin nan, wannan huma din zai koma wa kuffin da kuma jubba din, ita rigan kenan. Amma wancan kuffai ne falabisahuma, kaga iya kuffin kenan su biyu, kuffin kenan su biyu. Wanda aka ce hatta takharraqa kenan ya daɗe yana sawa, ya daɗe yana sawa. Domin in kai ta sa riga har ta yage yana nuna ka daɗe kana sata, ko ta tsufa ko ta yage. To a nan da aka ce la yadari nabi sallallahu alaihi wasallam azakiyun huma amla, wato abin da fatan da aka yi huffin da shi an yanka dabbar ko ba a yanka ba, manzon sama bai sani ba, ma'ana bai tambaya ba, bai tambaya ba. Wannan shi yake nuna ya halatta ka sa takalmin fata ko baka san fatar ta meye ba ne, ko baka san dabban an yanka ko ba a yanka ba. In ka je kasuwa ka ce ma wannan takalmi na fata, ba sai ka tsaya kana bincike fatan saniya ne sannan yankawa aka yi ko kuma mushe ne. Musulunci bai ɗora maka wannan ba, kana ɓata kanka lokaci. Kawai ka ɗauke shi akan asali halal ne, sai in ya bayyana maka ba halal ba ne. Sannan ko da fatan na mushe ne in aka je ta ba shi kenan ba, don hadisi ya inganta ayyuma ihabin dubiga faqad tahur, duk fatan da aka je mai ta yi tsarki, wato tana da tsarki. Duk fatan da aka je mai ta ko mushe ne ta tsarkaka. Manzo sama ya wuce wata dabba abin nan akuya ko tinkiya mushe, ya ce wannan da masu ita su ɗauka man su feɗe ta su yi amfani da fatan, za su yi amfani da fatan. To kaga kenan ya nuna idan ka je sayan takalmi na fata ko wani abu na fata, ba sai ka tsaya bincike fatan nan daga ina yake, daga wace ƙasa ne, an yanka ko ba a yanka ba, ruwanka kai ka je ka yi amfani da abunka. Don manzon sama bai tambaya ba, shi yasa suka ce la yadari nabi sallallahu alaihi wasallam azzakiyun huma amla. Manzon sama bai sani ba an yanka ko ba a yanka ba, fatan da aka yi amfani da ita a wajen wannan khuffi din, wannan takalmi. To haka nan kuma in nama ne ya zo daga wani gari na Ahlul kitabi, shi ma halatta ka ci, domin halatta a ci yankan Ahlul kitabi ma. To sai nama, sai ka je ka samu nama sun yanka suna amfani da shi, ya halatta ka ci, sai dai in ya tabbata maka suna ambaton sunan Jesus su yanka ne. In a al'adan garin Jesus ake ambata a yanka dabbar, to bai halatta ka ci naman ba, domin ko musulmi ne idan ya ambaci Jesus ya yanka, ko ya ambaci wani mala'ika ko wani annabi ya yanka, ba za a ci ba, ko wani shehi. To haka kafiri in bai yanka na musulunci ba za a ci ba. Amma musulmi in ya yanka ko bai bismillah ba za a ci. Yin bismillah mustahabi ne a zancen da ya fi inganci. Shi ma Ahlul kitabi ya yanka ko bai bismillah ba za a ci, wanda yake addinin Yahudu ko Nasara. Amma in ya ambaci wani abu kuma ba Allah ba kuma, to ba za a ci ba, sai dai in Allah ya ambata, nan kuma nan ne za a ci. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ta ce ya Rasulullah, akan kawo mana nama daga wasu mutane sababbin musulunta, mu ba mu sani ba sun yi bismillah ko ba su yi bismillah ba, ba mu sani ba, za mu iya cin nama? Manzo sallallahu ya ce sammillaha wa kuli, ko sammullaha wa kuli, ku yi bismillah ku ci. To kaga wannan bismillah na cin abincin ne, na cin nama ne, ba na yankan ba ne, don an riga an dafa. Su kaga ya halatta kenan. Amma in ya bayyana maka ba yanka ne aka yi na musulunci ba, ko ta ƙeya ake yankawa, ko yankan inji ne, wannan ba za ka ci ba. Shi yasa kajin da ake kawo su a yanke, ƙasashen da aka tabbatar da inji ake yankawa, to haramun ne ka ci. Amma wanda aka tabbatar da yanka ne na musulunci, to ya halatta a ci. Na'am. To duk da muna tambaya sai mun gama muke tambaya. Eh, na'am. Wai idan mu ba sun san ba za a ci yankan su sai suka kawo musulmi suka yanka, ko ba ga ne? Za a ci, ai yankan su ma za a ci inda Ahlul kitabi ne. Na Kirsimeti ba a ci.
Shi kuma dalilin da yasa ba a cinsa don an yi shi don wata ibada ce ta musamman. Yawa, amma yanka Ahlul kitabi ana ci, amma na Kirsimeti ba za a ci ba, magabata ba sa ci. Wannan ko musulmi suka ba yanka ba za a ci ba, domin ka taya su Kirsimeti kenan, kai kuma ba ta shafe ka ba. To muna magana akan me? Akan dabban da aka abin nan, kajin da ake kawa daga ƙasashen waje. To kaga shi yasa a ƙasashen Larabawa akwai wanda suka yi doka ba za a kawo musu kaji ba sai kamfanin da aka tabbatar da yankawa suke yi. To su kuma sai a rubuta halal a jiki, halal ma'ana halal ne, to su ake shigowa da shi. To akwai wasu ƙasashen da kuma ba wannan dokan, saboda ana cakuɗe musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Sai in ka je mall za ka saya, to sai ka tantance wanda aka rubuta halal to na musulmi kenan, wanda ba a rubuta komai ba kuma wanda ba musulmi ba sai ya saya. Saboda wasu ƙasashen ya tabbata cewa da inji suke yanka kajin, kawai da ransu ake sa su a inji, inji ya yanka ya fiɗe kawai, ya fige kawai ya yanka nama, ko kuma a bar su a haka waɗanda ake damɓara musu abin nan kankara. Saboda haka inji yana yanka, wato ba a yadda da yankan inji ba sai dai yankan mutum musulmi ko kuma ko Ahlul kitabi. Saboda Allah ta'ala ya ce abin nan al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. An halatta muku duk abubuwa masu tsarki, yankan Ahlul kitabi halal ne a gare ku. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, waye Abu Isa? Shine al-Imam at-Tirmidhi, sunansa kuma Isa bin Muhammad ake. Wa Abu Ishaq haza, ya ce Abu Ishaq wannan huwa Abu Ishaq ash-Shaybani wasmuhu Sulaiman. Shine Abu Ishaq ash-Shaybani, sunansa Sulaiman, wato wanda ya rawaito hadisi. Babi na gaba, babu ma ja'a fi na'di Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi 11 hadisan, akwai hadisi 11 a wannan babi. Yaya takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke? Ga da yadda kuffin sa yake. Kuffi ɗin nan da maza su ya ce abin nan da suka ce wa masaha alaihi ma yayi shafa a kansu. Ba mu yi sharhin wannan ba. An ba shi kuffi guda biyu kuma sun matawadda wa masaha alaihi ma yayi shafa a kansu. Wannan ya halatta ayi shafa akan kuffi. Wato amma da sharaɗi. Sharaɗi na farko shine sai ka yi alwala cikakkiya kafin ka sa kuffi. Wato ba a yadda baka da alwala ka sa kuffi in ka zo alwala ka yi shafa a saman su ba. Sai in dama kana da alwala ka sa su. To haka nan safa. Su ma ya halatta a sa su a yi shafa a kansu, amma idan an sa su bayan an yi alwala, cikakkiyar alwala. To sannan akwai wasu sharuɗin kuma. Shi kuffin kar ya zama ya tsatsage tsago mai yawa, sai dai ɗan tsagon da ba za a rasa, wanda ba za a rasa ba, ɗan ƙarami haka wanda ba ya da tasiri. To idan safa ne kuma sai ya zama mai kauri, wanda in kai shafa a samansa ba za ka ji damshin ruwan a kafanka ba. Wannan shine ya halatta ka shafa, ya zama mai kauri. Sannan kuma ya zama na iya sallah guda biyar kawai za ka yi in a zaman gari kake, in kana garin ku iya sallah biyar daga azahar zuwa asuba. Idan kuma ka yi tafiya kar ya wuce kwana 3, saboda hadisin sai na Ali, manzon sama ya sanya matafiyi kwana 3, wanda yake zaman gida kuma yini da dare, yini da dare. To sannan fatan ta zama mai tsarki, ta zama mai tsarki. Idan ka tabbatar fatan alade ne, to ba za ka yi shafa akan huffin ka ko fatan kare. Amma muka ce idan baka san wane irin fata ba ne, kana iya mai ɗaukansa akan asali cewa mai tsarki ne. Domin galibi fatunmu na abun nan ne, na shanu ne da awaki da tumaki da raƙuma da sauransu. Saboda haka ya halatta kai shafa akan kuffi. Kuma malamai suka ce sahabbai sun fi 80 wanda suka rawaito shafa akan kuffi. Saboda haka shafa akan kuffi halal ne. Ƴan shi'a ne suka ce ba a shafa akan kuffi. To sai hadisin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuffi kaman safa ne kenan. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك كيف كان نال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لهما قبالان. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Bukhari da Muslim ma sun ruwaito shi. Hadisin Muhammad bin Bashar wanda Abu Dawud at-Tayalisi ya bashi labari. Abu Dawud muna da guda biyu, akwai Abu Dawud as-Sijistani, shine mai sahibu sunan, shine sahibu sunan ne wanda yake da sunan Abi Dawud. Akwai Abu Dawud at-Tayalisi, shi kuma sahibul Musnad, yana da Musnad, Musnad at-Tayalisi.
Yace Hammam ya bashi labari da Qatada. Qatada ya ce qultu li Anas bin Malik, na gaya wa Anas bin Malik, kaifa kana na'lu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ya takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Qala, sai ya ce lahuma qibalani, suna da hanci guda biyu, suna da hanci guda biyu. Annal kaman takalmi slippers kenan. Me ma'anan hanci guda biyu? Yanzu takalminka hancinsa guda ɗaya slippers ba yana tsakanin babbar yatsanka da yatsa mai bi mata ba na kafarka. To in an ce yana da hanci biyu, to bayan wannan hanci ɗaya da yake tsakanin babbar yatsa da yatsan mai da mai bi mata, to akwai wani hancin kuma a tsakanin yatsar tsakiya da wannan yatsan da take kusa da babbar yatsa. Kaga haka takalmin maza su ma yake, hanci biyu haka guda biyu inda ake riƙewa, zai zura haka hancinsu guda nawa? Guda biyu. To wannan yana nuna kenan ya halatta a yi takalmi mai hanci biyu ko? Mai hanci biyu. Hadisi na gaba, haddasana Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala qala haddasana Waqi'un an Sufyan an Khalid al-Hadza an Abdullah ibn al-Harith an Ibn Abbas qala kana lina li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qibalani mathniyun shirakuhuma. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, kuma Ibn Majah ma ya rawaito shi. Hadisin Sufyan, mun ce an ce Sufyan ana nufin Sufyan al-Thawri, daga Khalid al-Hadza. Al-Hazza'u wasu malamai suka ce inkiya ne kawai, suka ce a yana sana'a sai da takalmi ne. Ka san daga alhiza kenan, alhiza'u shine takalmi wanda yake ba silifas faɗe irin wayannan da muka sani. To alhazza'u wanda yake irin wannan sana'an kenan. Saboda Laraba suna gina fa'al a sana'a, kaman abun nan, kaman baqqalun mai sai da buqul, wato abubuwan da abun nan, abubuwan mabunkura ƙasa, su abun nan gwaza, su doya da sauransu. Kuma ana cewa mutum abun nan dabbagun, mai jima kenan, dabbagun kaga wanda yake yin jima, hajjamun mai yin sana'an abun nan ƙaho da sauransu. Suka ce to hazza'un ɗin shi ma mai sana'an silifas ne, kamar yadda ake da tamirun, wato tamirun shi kuma daga dibino ne, mai yin dibino. Wa ma fa'ilin wa fa'alin fa'il agana anin nasbi fil ya'i, agana anil ya'i fi nasbi tukhib, yaji Ibnu Malik. Saboda ka da fa'ilun da fa'alun suna zuwa a awu na sana'a. Labinun mai sai da nono, tamirun mai sai da dibino. To hazza'un ko ka ce naqashun mai aikin zane kenan. Hazza'un mai sana'an takalmi. Yace yana sa takalmi kana lina ali rasul sallallahu alaihi tibalani. Abdullahi bin Abbas ya ce manzo sama ya kasance takalminsa yana da hanci guda biyu, masniyun shirakuhuma, wato igiyoyin su din masniyun abun biyantawa ne, igiya biyu, hanci guda nawa? Guda biyu, za su zo su haɗu a wajen in yatsu. Saboda haka kenan galibi silifas dama igiya biyu ne ko? Igiya biyu su zo su haɗu da hanci ɗaya. To igiya biyu yana iya haɗuwa da me? Da hanci guda biyu. حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم حدثنا أحمد بن الزبير قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك النعلين جرداوين لهما قبالان. Yace Anas bin Malik ya fitar musu da takalmi guda biyu, na'alaini takalmi guda biyu, jardawaini marasa gashi, lahuma qibalani suna da hanci guda biyu. Na'alaini musanna ne na na'al, shine takalmi silifas. Jardawani shi kuma jarda'un kenan, musanna ne na jarda'un, shi jardawani. Namiji ana ce masa ajrat. So ajrat shine mara gashi ko kuma wanda bayi da gashi da yawa, ana cewa farasun ajradu, wato abin doki mai gajeren gashi. Kamar yadda wanne ya ka a Hamziya, Busair yana cewa faktafa afrahu Suraqatu bin Maliki wastahawathu fil ardi safinun jarda'u, safinun doki, jarda'u mai gajeren gashi. Saboda jardawai ne wanda ba su da gashi, lahuma qibalani suna da hanci guda biyu wanda ake sawa a tsakanin yatsu, kamar yadda dai bayani ɗazun. Ƙala sai ce fa haddathani thabitun, wato bayan Anas ya fitar musu da wannan takalman, Sai ya ce fa haddathani Sabitun, Sabit sai bani labari ba'du bayan nan, an Anas ya karbo daga Anas, annahuma cewa takalmin nan guda biyu kana tana alai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance takalmi ne guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon sun ana sa takalmin da babu gashi. Da takalman su na da yana da gashi, fatan sai zama akwai gashi a jikinta kamar ya fi ado. To yakan sa kuma takalmin da bayi da wato ainihin gashi. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر: رأيتك تلبس النعال السبتية. قال: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها، فأنا أحب أن ألبسها. Wannan hadisin ingantacce ne ko Bukhari da Muslim su rawaito shi. Hadisin Ubaid bin Jurayj annahu qala li Ibn Umar, ya ce wa Abdullahi dan Umar, ra'aituka talbasu ni'ala as-sibtiyya, na ga kana sa takalma, jam'u na alin ne, as-sibtiyya marasa gashi, takalman da babu gashi. Qala, sai ya ce inni ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'ala, abin da yasa nake sa takalmin da babu gashi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi yana sanya takalmi allati laysa fiha sha'run, wanda ba su da gashi, wa yatawadda'u fiha, mai alwala da su, fa ana uhibbu an albasaha, ina son in daura su. Da aka ce sibtiya takalmi ne na fata, amma wa'inda ba su da gashi. Ya zo a hadisi manzon sama ya ga wani ya sa irin wa'innan takalmin a makabarta, sai ce masa ya sahiba sibtiyataini ikhla sibtiyataika, ya wanda yake da takalma sibtiya ka cire sibtiya ka. To amma fa takalma ne masu daraja domin na fata ne. To a nan sai wasu malamai suka ce ba za a shiga makabarta da takalmi ba. Wasu malamai kuwa suka ce za a shiga. Wanda ya ɗauki wannan hadisin kawai sai ce maka ba za a shiga makabarta da takalmi ba, ya ɗau zahirinsa takalma ne kawai. Wanda kuma ya ce a takalman wasu irin kala ne fa, takalmi ne na gayu, sai ce to ba za ka shiga makabarta da takalmi na gayu ba, domin takalma ai domin makabarta ba wurin gayu ba ne, ba wurin nuna isa ba ne. Kenan za ka iya shiga da wasu takalman daban ba irin wa'innan ba. To wasu kuma suka ce kowane irin takalmi kana iya shiga makabarta da shi, amma da son samu ka cire takalmi, amma ya halatta ka shiga da shi. Saboda ai manzo da sama ya ce idan aka sanya mutum a cikin kabarinsa, mala'iku guda biyu suna zuwa su zaunar da shi su masa tambayoyin kabari, kuma wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihi li ni'alihi, wato shi mamacin yana jin karan takalmin waɗanda suka zo suka binne shi, a sai da makabarta suka je, ai da takalmi suka je makabartan kenan. Wannan shi yake nuna ba haramun ne ka shiga makabarta da takalmi ba, ya halatta. In kana so kuma zaka iya mi, zaka iya cirewa, amma kar ka je da takalma na alfahari. Kan ba ka je ka ƙure a dakan ka, ana gayyatan ka jana'iza, ka ƙure a dakan ka ka je makabarta ba. Ba a son haka, ba haramun ba ne. To haka takalman su ma sai ka nemi wasu takalmi waɗanda ba masu tsada sosai ba, sai ka je da su. Sannan kuma idan makabartan ta zama tana da ciyawa ko akwai duwatsu ko akwai kwalba akwai ramuka, to wannan kuma ka sa takalminka, saboda kar ka je ka ji ciwo. Musulunci bai zai jefa ka a cikin kunci ba. Amma in irin wannan makabartan da ake daɓe wannan ne, wanda ba ta da komi, ba za ka ji ko tsakuwa ta soke ka ba, to sai ka sa wa nan, sai ka tube takalminka. Hakan shi yafi fita daga saɓani. Amma in mutum ya sa ba za a ce kuma ya aikata haramun ba a zancen da ya fi inganci. Wannan su ne ake cewa sittiya kenan. To sai ce me yasa shi Abdullahi bin Umar yake sa irin wannan takalmin? Sai ce saboda ya ga manzon sama yana sa takalmi waɗanda ba su da gashi, wato wanda ba su da ado na gashi, shi yasa yake son sa irin wannan takalmi. Abdullahi bin Umar yana koyi da manzon sama a cikin kowane irin abu, har abubuwan da ma a al'ada ne manzon sama yayi su, to shi sai ya koyi da shi. Sai ya ce wa yatawadda'u fiha, kuma yana alwala da su. Fa ana uhibbu an albasaha, ina so in daura su. Wato karkace yana alwala a cikin su, fi haka ce a cikin su da su kawai. Ana alwala cikin takalmi ne? Kenan hannunka zaka zura kana zuba ruwa ka wanke kafanka a cikin takalmi, kaga bai zai yiwu, ya zama ba takalmi ba kenan.
To fiha ɗin nan biha yake nufi, saboda fi tana zuwa da ma'anan ba'u. Saboda haka yana ya tawadda biha, yana alwala da su. Ni ma ina son ne alwala da su. Me yasa yake alwala da takalma marasa gashi? Saboda ba za su jika gashin ya zama wani damuwa ba. Saboda haka yanzu idan za ka yi alwala ko wanka, da wanne ka fi son ka yi? Da slippers. Saboda ko sun jike ba wani damuwa. To amma idan waɗanda suke masu ado ado ne, masu gashi gashi, za ka ga in sun jike sai ka ga baka ji daɗin jikewansu ba. To shi yasa manzo sama yana sa su don in yayi alwala ba za su jike ba, ba gashi a jiki, bare a ce a'a soso soso, suna da wani soso soso wanda in ya jike zai zama matsala. To shi yasa Abdullahi bin Umar shi ma yake yin haka. So hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim ma sun rawaito shi. Hadisi na gaba, haddathana Ishaq ibn Mansur qala haddathana Abdul Razzaq an Ma'mar an ibn Abi Dhi'b an Salih mawla Tawama عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. Wannan hadisin bai da bambanci da hadisin baya. Hadisin Abu Huraira, manzo sama yana da takalmi wanda suke da hanci guda biyu, hanci guda guda biyu. Ya halatta kasa mai hanci ɗaya ma ya halatta. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن السدي قال حدثني من سمع عمر بن حريث يقول رأيت رسول الله صلى عمرو بن حميث حريث يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam Ahmad ma ya rawaito shi a Musnad. Hadisin Sufyan ath-Thawri daga As-Suddi ya ce haddathani man sami'a Umar ibn Hurayth, wanda ya ji Umar bin Hurayth ya bani labari, ya kudu yana cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli, yana sallah fi na'alaini, da takalma guda biyu, makhsufataini, abun dinkewa, wato sun tsage har an musu dinki, kamar ka ce wayanda aka yi faki. To wannan akwai matsala guda biyu. Farko, manzo sama yana sa takalmi ko na alain, yana sa takalmi, sannan kuma yakan sa takalmin har ya tsufa, kuma har ya zamana an ɗinke su. Shine ma'anan makhsufataini, ai makhruzataini kenan, muraqqa'ataini, abun ɗinkewa. To ya zo a hadisi cikin tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana ba da labari, tace yana ɗinke takalminsa da hannunsa, yana tatsan tinkiyansa da hannunsa. Kaga wannan duk aikin mata ne. Yana ɗinke rigarsa da hannunsa. Mai gida idan ya zo zai ce ku kawo min nono na sha, sai matarka ta tatsa maka. Idan riganka ta tsage lokacin da ake ɗinkewa da hannu, sai ta ɗinke maka. Takalminka ya yi ƙura, share min takalmina zan fita. To maza su ma yakan ɗauka da kansa sai ya share, kamar yadda yana taya su aikin gida. Tawazu'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan hadisin kuma ya nuna ana sallah da takalmi. Kan ra'aytu sallallahu yusalli fina alaini, ya halatta ayi sallah da takalmi ko? Wannan hadisin suna da yawa ma da suke nuna maza su yana sallah da takalmi. Har wata ran yana sallah sai suka ga ya jefar da takalminsa, kuma suka jefar. Da aka gama sallah sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu ya tambaye su ga ya ce me yasa kuka jefar da takalman ku? Suka ce mun ga ka jefar da takalmin ka ne ya Rasulullah. Sai ce to ani mala'ika Jibril ne zo ya ce mini akwai najasa a takalmin, sai na jefar da su. To su kuma tunda sun ga an jefar sun ɗauka wahayi da ya sauka ba a sallah da takalmi. Sai ce to daga yau in ka zo masallaci kafin ka shiga ka duba kasan takalminka, inda najasa ka goge tukun kafin ka shiga kai sallah da takalminka. To ba inkarin sallah da takalmi, amma ana inkarin sallah da takalmi idan masallaci akwai shimfiɗa. A zamanin daɗin yashi ne, to da haka sai a ce kai sallah da takalminka, sai a ce yin kaki a masallaci kuskure ne, amma kafaransa shine ka bunne. In ka bunne kawai shikenan ka fita daga laifi. To kaga yanzu ba za ka ce yin kaki a masallaci kuskure ne, in ka bunne ka fita daga laifi ba. Kaga don ka bunne ka ƙara masallacin dauɗa ne. To a masallacin da aka sa carpet aka gyara, to ba za ka ɗebo takalminka ka zo ka tattaka kafet kuma a ƙyale ka ba, za a maka inkari. Amma inda za lokacin da ake na yashi ko takalmin ka samu na yashi ne, sai ka shiga da takalmin ka kai sallah haka. Sannan abu na biyu, sallah da takalmi ba sunna ba ne, Ba wai zaka samu ƙarin lada ba ne don kai sallah da takalmi, a'a, halal ne kawai, ya halatta. Da wanda ya da takalmi da wanda ya ba takalmi duk ladan ɗaya ne. To inda a ce sunna ne in kai zaka samu ƙarin lada, to nan ne zaka matsa sai ka yi sallah da takalmi. To wasu ba su gane ba, suka ce sunna ne, sai mutum ta matsawa. Har a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗalibin da na ga yana sallah da takalminsa, wani ɗalibin Madina, wani baran faɗi jihar ba ne. To sai na ce masa, me yasa kai sallah da takalmin ka? Kai ce sunna yake ɗabbaka. Bara ka ga wani yana sai ya zo inda ake wuce wannan, kasan ana sahu, to in an zo za a yi sai ya ɗauko takalmin sai ya sa akan hanya inda ake wucewa ta cikin masallacin inda ba kafet kenan. Don in akwai ka inda kafet kan in ya zo ya sa, ai wani zai masa magana. To sai ya zo ya sallah a haka. To wannan duka zafin kai ne kawai na rashin fahimta. Amma Sheku Isami Taimiyya ya ce sallah da takalmi da ba takalmi duk ɗaya ne, sallah da kuffi da ba kuffi duk ɗaya ne, gwargwadon buƙatan ka ne. In akwai buƙatan ka yi da takalmi sai ka yi, in babu kuma ka ajiye takalmin ka. Ba za ka ce tunda manzo sama yayi ba ya zama sunna ba, a'a, yayi ne saboda ana yi a lokacin, al'ada ne. Amma bai faɗi falalan yin sallah da takalmi ba, bai faɗa ba. Saboda haka sai kai sallah da takalminka. Amma akwai hadisin da yake cewa ku saba Yahuda ba sa sallah da takalminsu, ko ku yi sallah da takalminku. Duk wannan yana nuna halal ne. Shi yasa ne ya ce to ai in haka ne to Yahuda yanzu suna shiga wurin ibada su da takalmi ne. Kaga in don a saba musu ne sai mu dinga cire mu kuma takalman mu kenan. Ko kaga wani Kirista yana tuɓe takalminsa in zai shiga coci, takalman su suke shiga. حديث نقب: حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليخفهما جميعا. Wannan hadisin ingantacce ne kuma Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisin Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahidatin, kada mutum ya kuskure ya dinga tafiya a takalmi ƙwaya ɗaya. Ka sa takalmi ɗaya kana tafiya, kaman ka ɗaya da takalmi ɗaya kuma babu takalmi, in abun aka ganka abun ba zai kyau ba, zai zubar maka da mutunci. Sai ce liyun ilhuma, ya sanya wa kafafuwan guda biyu duka takalmi, aw liyuhfihima, ko kuma ya bar su babu takalmi jami'an gaba ɗaya. Saboda haka ko dai ka tafi da takalma kafa biyu, in ko bai zai yiwu ba ɗaya ne, an ka zo masallaci an sace maka takalminka guda ɗaya, to ka riƙe ɗayan a hannu ka tafi babu takalmi misali. Amma bara ka je kana tafiya da ƙwaya ɗaya ɗaya babu, sai dai lalura. Idan kafar ka ɗayan tana ciwo dole sai ka sa takalmi, to kaga wannan sai ka tafi da kafa guda ɗaya. Ko kuma kafa ɗayan tana ciwo ba dama a sa mata takalmi, ɗaya ne yake da daman a sa takalmi, to sai ka sa takalmi guda ɗaya. Wannan an san lalura ne, daga yanayin tafiyan ka za a baka uzuri. Amma in ba haka ba sai dai ka tafi duka biyu babu takalma ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi abin na tafi da takalmi ɗaya. حديث نقب: حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يأكل يعني الرجل بشماله أو يمشي في نعل واحدة. شما أنا إلين وانشان حديث ne, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin Jabir bin Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an ya'kula, ya hana mutum ya ci, yani ar-rajula mutum ya ci abinci bi shimalihi da hannun hagun ɗinsa, aw yamshi fi na'alin wahidatin, ko ya tafi a cikin wato takalmi guda ɗaya. Saboda haka ba a yadda ka ci abinci da hannun hagu ba, kuma ba a yadda ka tafi da takalmi ƙwaya ɗaya ba. Wannan dukkaninsa saɓanin sunna ne. Me yasa aka hana cin abinci da hannun hagu? Saboda shaiɗan shi yake cin abinci da hannun hagu. Kamar yadda ya zo a hadisi: idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa idza sharaba falyashrab bi yaminihi fa inna shaytana ya'kulu wa yashrabu bi shimalihi. In ɗayan ku zai ci abinci ya ci da hannun dama, in zai sha wani abun sha ya sha da hannun dama, domin shaiɗan shi yake ci yake sha da hannunsa na hagu. Wata ran manzo sama ya ga wani mutum yana cin abinci da hannun hagu, sai ce masa ka ci da hannun dama, kar ka ci da hannun hagu. Sai ce ba zan iya ba. Sai manzo sama sai ce ba za ka iya ba kuwa. Daga nan bai sake iya daga hannunsa na dama ba. Shikenan daga nan hannun ya shanye, saboda ya yi izgilanci. Saboda haka ka ci da hannun dama, ka sha da hannun dama, ka sa takalmi guda biyu. Wannan dukkan su yana daga cikin ladduba na musulunci. Shi yasa Umar bin Salama Dan agolan manzala sama da manzala yana cin abinci da shi ga hannunsa yana ta yawo. Sai ce masa ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, kai bismillah in zaka ci abinci, sannan ka ci da hannun dama, sannan ka ci gabanka, kar ka dinga yawo da hannunka, ka ci gabanka. Kaga wannan duk ladabi ne na cin abinci. Musulunci addini ne na tsafta. To kar ka zo kana tafiya da takalmi kafa ɗaya a dinga ganin ka wani gara gara ko wani mahaukaci mahaukaci, ka zo da mutuncinka. Musulunci bai yarda da wannan ba. Hadisi na gaba za ku yi haƙuri. حدثنا قتيبة عن مالك وحول الإسناد وقال حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا ندى فليبدأ بالشمال، فلتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. Shi ma hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawaito shi, hadisin Abu Huraira. Manzo sama ya ce idan ta'ala ahadukum, in ɗayan ku dai sa takalmi, falyabda bil yamin, ya fara da dama, wa iza naza, in zai cire kuma, falyabda bil shimal, ya fara cire na hagu. Kaga in zaka sa na dama, in zaka cire kuma na hagu zaka fara cirewa. Kaga akasin ban daki, in zaka shiga ban daki da kafar hagu, in zaka fito fa da kafar dama. Takalmi kuma ka fara da dama, ka fita da hagu. Ya zama ya ce faltakunil yumna, kafan daman ta kasance awwaluhuma tunal, ita ce farkon wanda za a sawa takalmi, wa akhirahuma tunza, kuma ita ce ta ƙarshe wanda za a cire takalminta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث هو ابن أبي شعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع في ترجله وتنقله وطهوره. Wannan hadisi mun karanta shi a baya. Kana rasul manzo Allah sallallahu alaihi yuhibbu tayammun, yana son farawa da dama, mastada'a, gurgudun yadda zai iya, fi tarajjulihi, wajen tsefe kansa da dama yake farawa, wa tanaquli, haka na wajen sa takalmin sai yana fara sa kafar dama kafin me, kafin kafar hagu, wa duhurihi, da kuma tsarkinsa, alwalansa, wankansa, taimamansa, duk da dama yake farawa. Mun yi sharhin wannan hadisin a baya. Hadisi na ƙarshe, haddasana Muhammad bin Masruq Abu Abdullahi qala haddasana Abdurrahman bin Qais Abu Muawiya qala haddasana Hisham an Muhammad an Abi Huraira qala kana lina li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani wa Abi Bakr wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wa awwalu man aqada aqadan wahidan Uthman radiyallahu anhu. Wannan hadisin shi ma na Abu Huraira ya ce kana lina Rasul sallallahu alaihi wasallam qibalani, manzon sama takalmin sa yana da hanci guda biyu, mun yi bayanin su dazun. Wa Abi Bakrin, haka Abubakar shi ma hanci biyu ne, wa Umar radiyallahu anhuma guda ɗaya, kulli guda ɗaya Usman radiyallahu anhu, shi ne Sayyidina Usman, shi hancin takalmin sa ɗaya irin silifas ɗin mu wa'annan, shine farkon wanda ya fara yi. Me yasa yayi haka? Dan ya nuna maka cewa ba wajibi ba ne sai kai hanci biyu. Ya manzon sama in ya aikata abu asali ya zama ba dole ne sai kai haka ba, mustahabbi ne. To shi kuma sai ya zo ya yi don ya bayyana maka babu ma karhanci don kayi guda ɗayan. Yawa, ka sa hanci ɗaya ba makaruhi ba ne, in ka sa hanci biyu saboda koyi da manzalar sama, wannan daidai ne shi ma. Saboda haka gwargwadon yadda al'ada ta wato ainihin ta gudana, kamar yadda muka bayani a farkon kitabul libas cewa manzon sama ya bar ko shari'a ta bar harkan tufafi wa al'ada, sai dai dokokin da ta sa kawai su zaka kiyaye. Saboda haka al'adan ku hanci ɗaya ake sawa, sai kai mai hanci ɗaya. In hanci biyu ne, mai hanci biyu. Ko in duka ana yi duka, kai duka biyu. Kai dai kar kai wani abu wanda za a ce kai kaɗai ne mai yi don ka shahara da shi, shine wanda ba a yadda da shi ba. Amma in mutane na yi, kai ma zaka iya yi. Saboda haka sai na Usman sai hanci guda ɗaya don ya nuna halaccinsa. Daga nan kuma yanzu galibi takalman mutane zaka ga hanci ne guda ɗaya tsakanin babbar yatsa da yatsan da take bi masa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.